Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a dai cikin shirin nan namu na Ciki Lafiya Baka Lafiya. Wanda a cikin wannan shiri na yau abin da za mu shine za mu taɓo ɗaya daga cikin jinsin lemuka wanda ya kamata amarya ko uwar gida ta yi wa mai gidanta a wannan wata mai albarka, wato watan azumin Ramadana. Abin da zaki shine, wow, yau dai abin da za mu taɓa shine za mu taɓa lemonmu na wato beetroot. Lemon beetroot na farko kina buƙatar cittaki, sannan kina buƙatar wato shi kansa ainihin beetroot ɗin, wanda kuma kamar yadda muka yi bayani amfaninsa a jiki Allah ya yi yawa da shi. Saboda haka amarya ko uwar gida ki dinga ta'amali da beetroot ɗin nan musamman a wannan lokaci na watan azumi, yana da amfani. Wanda yanzu abin da za mu yi shine, na farko kina buƙatar ki kankare cittaki, sai ki ɗan kina yanka ta ƙanana, sai ki sa ta a blender, sai ki markaɗa. Sannan kina buƙatar beetroot ɗinki, inda shi ma za ki yayyanka shi ƙanana ƙanana, sai ki sa shi a blender, sai ki markaɗa shi. Idan kin yi wannan, sai ki samu abin da ake tacewa, mataci kenan, sai ki tace shi. In kika tace sai ki zuba a cikin mazubi. Idan kina so kya iya zuba zuma, in kina so ki sa siga, idan ba kya so a haka ma in aka sha shi ya ma fi ba da lafiya a jikin ɗan adam. Da fatan za a bi mu a ga matakan da ake bi wajen haɗa wannan juice ɗin na beetroot juice. Assalamu alaikum wa ila liqa.
Jama'a masu kallon mu, an ga yadda muka yi lemo na juice kenan na wato beetroot, wanda duk wacce take son mijinta ya ƙara lafiya, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ki dinga bashi, ba wai a dinga siyo lemuka kala-kala ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da in kika yi, in Allah ya yarda zai ji daɗin sa. Kamar yadda aka ga mun yi, in kin ga dama za ki iya tacewa, in kin ga dama kuma ya sha shi haka. Shi wannan abin da ake ganin sa mai kauri kaurin, wannan jinsin su beetroot din ne da kuma citta. So za su taimaka miki wajen excretory system ɗin mutum. Roughage ne zai taimaka wajen saurin narkar da abinci, kuma mutum idan ya je bayan gida zai yi shi kalau, ba ɓata lokaci, ba wahala. Saboda haka ni dai na riga na shirya. Masu kallon mu, sai dai ku yi haƙuri, inda mai sha'awa ma to bismillah dai, kawai haka za a yi. Assalamu alaikum wa ila liqa.